Kuma a karatun da na yi, in ba dai kai daƙiƙi ba ne, in ba dai kai dabba ba ne, in ba dai kai wawa ba ne, in ba dai kai majhul hali ba ne, da ka bi karatun da insafi da adala, ba za ka zo kana tuhuma na ba. Duk da a karatunka kana ta tanakudi, sai ka yi gaba ka yi baya, sai ka yi baya ka yi gaba, sai ka zo tsakiya sai ka tsaya, saboda a dibibance kake, baka fahimci kai ka fito ne ka kare oganka Kabiru Gombe ko? To da kai da Kabiru Gomban, na rantse da tsarkin mulkin Allah ba ku ishe ni kallo ba. Amma a karatunka yanzu zan ɗaure ka igiya sai ta saura. A karatun da ka yi, ai ka shiga cikin Kitabu Shifa ne. Shi sa na ce rago ya kai ƙara wajen sarkin fawa. Kuma idan ka haihu a cikin gyatumarka, kai ɗan halal ne, ya kamata mu nemi fetch, mu zama a fetch ɗin tsakanin ni da kai, idan kai ɗan halal ne a cikin gyatumarka. In kuma kai ba ɗan halal ba ne, zan gani.
To, ‘yan uwa musulmi, kun ji abin da Alkanawi ya yi magana bisa wancan karatu da na yi a kan Kabiru Gombe. To, ya ɗauko Kitabu Shifa, wato abin da za mu ce shine rago ya kai ƙara wajen sarkin fawa. Ya ɗauko Kitabu Shifa, da yake kai Alkanawi baka da kunya, kuma duk wani ƙa'ida na karatu da sauransu baka fahimci ma abin da ake magana ba. Domin in na fahimci maganarka a matakin farko, kana tuhuma na ana magana akan son annabi, a matakin farko na ɗauko maganan sufaye. Ai ba maganan sufaye na ɗauko ba, na ɗauko magana ne akan cewa ku ‘'yan izala ba kwa gane abin da sufaye suke nufi da maganganunsu, ko su ɗauki aya ko su ɗauki hadisi su mata sharhi, ba kwa ganewa, sai ku ɗora son zuciyanku da adawa da su, kuma ba kwa tambayansu. A nan sai ka ce na sauka akan ƙa'ida. Ban sauka akan ƙa'ida ba, na fara shimfiɗa ne da mummunan ta'adar ku. Na fara shimfiɗa da shi cewa san annabi daban, koyi da annabi daban. Ai ba ni na faɗa ba, Alƙur'ani ya faɗa, hadisai sun faɗa, ayoyi sun yi magana akan bin manzan Allah, ayoyi sun yi magana akan son manzan Allah. Ayoyin da suka yi magana akan bin manzan Allah daban, ayoyin da suka yi magana akan son manzan Allah daban. Me yasa ba a dunkule a cikin ɗaya ba, amma aka rarraba ayoyin akan son manzan Allah? Misali, a cikin Suratul Tauba Allah ya ce: "Qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takshawna kasadaha wa masakinu tardawnaha ahabba ilaykum minallahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amri wallahu la yahdi al-qaumal fasiqin." Wannan aya Allah yana tuhumar bayinsa idan suka so wasu abubuwa guda takwas fiye da san Allah, fiye da san manzon Allah, fiye da san jihadi. Allah ya ce duk wanda aka same shi da wannan ta'ada ya zama fasiki, kuma ya saurari bala'in da zan jarabce shi da shi. Haka Allah ya ce. Wannan aya na cikin Suratul Tauba kenan. Sai ga wata aya ta zo ta yi magana akan cewa ya ayyuhal lazina amanu atiullaha wa atiur rasula wa ulil amri minkum. Ya kun da kuka yi imani, ku yi wa Allah da'a, ku yi wa annabi da'a, ku yi wa malamai na Allah da'a. Alqur'ani shi ya bambanta tsakanin mutaba'a da kuma tsakanin mahabba. San manzon Allah ba shine koyi da annabi ba, koyi da annabi ba shine san annabi ba, kowanne zaman kanshi yake.